Da farko ana sanar da 'yan uwa cewa wannan ita ce Asabar ɗin ƙarshen wata, ma'ana duk da mun wuce ƙarshen watan kenan ko, wacce ita ce ake karɓar taimako don sanya mai a inji na wannan masallaci a yayin gudanar da karatu. Da fata Allah ya ba da ikon taimakawa. Abu na biyu, yau ba za mu amsa tambayoyi ba, sai dai za mu karanta saƙonnin waɗanda suka ba da gudunmawa ta program, ma'ana ayyuka na gidauniyar Arisala wanda za mu gudanar ko muka saba gudanarwa a lokutan azumi, kama da yin kunu na buɗe baki ga gidajen gyaran hali, da yin kaya na sallah ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi, da dai abubuwa makamantan wannan. Wanda idan ba a manta ba, duk irin lokaci makamancin wannan daman mukan yi irin wannan ƙwarya-ƙwarya gidauniya don samun ladan na bai ɗaya wajen gudanar da wannan. Wanda yana daga cikin ayyukan da ake yi, kamar yadda aka sani, belin masu ƙaramin beli daga gidajen gyaran hali don su zo su yi azumi a waje cikin 'yanci tare da iyalansu. To Allah cikin hikimarsa, daga sati 2 da suka wuce, ina jin da muka tunatar, muka yi bayani, ina jin ko dai daga nan muka fara bayanin zuwa Ƙofar Wambai ko a Ƙofar Wambai. To a wancan lokaci tabbas mutane sun amsa kira daidai gwargwado. Daga cikin waɗanda suka amsa kira suka ba da babban dunkuli akwai wannan sojan ruwa da nake gaya muku, wanda yake aiki a Legas, wanda duk da ba mu taɓa ganin juna ba, amma dai abubuwa na alkhairi duk lokacin da muka tallata irin haka baya ƙasa a gwiwa, yakan kawo gudunmawarsa. Wanda na faɗa cewa kafin ma mu fara buɗe gidauniyar na neman tallafin, ya turo mana da turmin atamfa guda 30 a matsayin gudunmawarsa. To ko da ya je kuma mun buɗe gudunmawar ko neman gudunmawar, a shekaran jiya ya saka mana miliyan 1 a asusunmu na gidauniya a Risala, tare da cewa kuma insha Allahu zai sake sa wani abun a ranar Litinin mai zuwa. To muna faɗar wannan na farko don su ji amanar tasu ta isa, na biyu kuma don a yi musu addu'a, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi kuma ya sa ya ɗauka a gidan aljanna. Akwai Hajiya Suwaiba, mutuniyar jihar Katsina ce, da ita da mai gidanta mazauna Amerika, wanda ita ma ta turo da 30,000, ta ce a sa mata a gidauniyar a Risala Foundation. To ita ma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa, Allah ya biya buƙata. To sannan akwai wanda na ce a koma asusun a ɗauko min sunayensu, domin mutanen suna da yawa. Su ma duk za mu kira a gurguje, kowanne a ƙarshe mu haɗa cikin addu'a ta Allah ya biya wa kowa da kowa bukatunsa na alkhairi. Na farko akwai Sharafuddini ɗan Wawu Aminu, ya sa 5,000. Akwai Ahmad Shahid Abdurrashid, ya sa 20,000. Akwai Ali Muhammad Bukar, ya sa 2,500. Akwai Ilyasu Yusuf, ya sa 1,000. Akwai Sulaiman, ya sa 400. Akwai Salisu Muhammad Atiku, ya sa 5,000. Akwai wani kuma ta POS ya shigo 500. Akwai Hamza Abubakar Yunus, 500. Akwai Isyaku Makeri non ko menene, non Isa, shi ma ya sa 5,000. Akwai Zainab Abubakar, ta sa 1,000. Akwai Hassan Adamu, ya sa 2,000. Akwai Muhammad Isa, ya sa 200. Akwai Umar Babagana, ya sa 5,000. Akwai Maryam Ahmad, ta sa 1,000. Akwai Mustapha Abdullahi, 1,500. Akwai Umayya Aliyu Yusha, ya sa ko ta sa 5,000. Akwai Abba Biliya, ya sa 2,000. Akwai Yusuf Haruna Musa, 500. Akwai ta POS, 1,000. Akwai Muhammad Ibrahim Abdulkarim, 2,000. Akwai Muhammad Adam, 5,000.
Akwai Sa'idu Salisu 200, akwai Hashim Musa Ilyasu 500, akwai Asma'u Ƙofa 5,000, akwai Abdullahi Salihu Husaini 1,000, akwai Muhammad Sharif 1,000, akwai Aisha Yusuf 1,000, akwai Ibrahim Yusuf 100,000, akwai Yakubu Abdulmajid Ismail 5,000, akwai Service Limited, mana da account ɗin kamfani kenan, shi ma 500, akwai Umar Abdullahi 200, akwai Abubakar Sani Shanono 4,000, akwai Awalu Adam 5,000, akwai Hawa'u Ahmad Sale 1,000, akwai Sumayya Muhammad Usman 500, akwai Rabi'u Abdullahi Muhammad 2,000, akwai Muhammad Muhammad Aliyu dubu a ɗari biyu to da biyar ko dai 2,500, akwai Jamilu Husaini Kanki 500, akwai Amir Usabu ko Usaba ne 3,000, akwai Dangama Holaj Limited kamfani ne 50,000, akwai APPA, to ban sani ba kamfani ne ko wani wallet ne, 1,000, akwai Naziru Usman 1,000, akwai Shamsu Abdullahi 1,000. Wannan dai shine abin da su masu kula da account ɗin suka rubuto min na alert alert da suka gani. Fatanmu Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya wa kowa da kowa bukatunsa na alkhairi, Allah ya sa dukkaninmu baki ɗaya mu yi tarayya cikin ladan, kuma Allah ya sa hakan ya zama sanadiyar tsiranmu. Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana dukkanin kuncin rayuwa da muke ciki, ya biya mana kuma dukkanin bukatunmu na alkhairi na ɗaiɗaikunmu da na baki ɗayanmu. ‘Ya'yan uwa masu albarka, kiraye-kiraye ya yi yawa daga jihohi maƙota game da sha'anin siyasa. Akwai rikita-rikita da yawa a jihohi maƙota, musamman jihohin da za ka tarar akwai musulmi da wanda ba musulmi ba a cikinsu. To abin da zai baka takaici ya baka haushi, za ka samu wasu 'yan takara sun haɗa kai yanzu da arna don kawai jam'iyya ta raba su da 'yan uwansu musulmi, suna so sai sun kai musulmin ƙasa. Alhalin siyasar mu ta kwanan nan ta canja salo, yanzu ba jam'iyya ake ba, me ake yi? Addini ake yi. Siyasar mu yanzu ta koma ta addini. Garin da arna da musulmi ne to gwarawa ake, garin da kuma musulmi da musulmi ne darjewa ake. Da haka dai muna kira, domin waɗansu abubuwa na 'yan siyasa suna da sarƙaƙiya. Ban fiye yadda da labarin ɗan siyasa akan ɗan uwansa ɗan siyasa ba, saboda suna yi wa junansu ƙarancin adalci. To amma dai muna kira kira na bai ɗaya da dukkaninmu mu haɗu mu ji tsoron Allah, mu sani zaɓen nan amana ce, kuma mu sani babu wani abu da ya kai ƙimar addininmu ko menene shi. Duk abin da ɗan siyasa zai zo ya yi maka, in zai wulaƙanta maka addini, aikin banza ne. Da haka mu kimanta addininmu, mu girmama addininmu, mu zaɓi mutanen da muka fi kyautata musu zato da addini, kyautata musu zato da mutunci, kyautata musu zato da girmama masu girma. Amma kada mu zaɓi mutanen da ko dai maƙiyan addininmu ne 100%, ma'ana arna kenan, ko kuma waɗanda kwata-kwata addinin bai da ƙima a idonsu, ma'abuta addinin ba su da daraja a wajensu, addinin bai wuce su gaya masa duk maganar da ta fito daga bakinsu ba. Waɗannan mutane ba abin ka zaɓe su ba ne ba, domin baka girmama Allah ba ta yadda ka fifita waɗanda ba su girmama shi ba akan wanda suke girmama shi. Mu fi dagewa da addu'a ko da yaushe akan Allah ya mana kyakkyawan zaɓi. Mu fi dagewa da addu'a akan Allah ya zaɓa mana mutane na gari sama da dukkanin wata makauniyar soyayya da wata makauniyar ƙauna da za mu yi wani ɗan siyasa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa a yi zaɓe mai zuwa lafiya, a gama lafiya, kuma Allah ka taimaki waɗanda suke nagartattu a duk inda suke, ka taimaki masu taimakon addininka, masu mutunta addininka, Masu mutunta bayinka da ka mutunta. Allah ka taimaki musulunci da musulmi akan duk wanda ba shi ba. Ya uwa masu albarka, wannan shine darasinmu na ƙarshe a wannan majalisi a yau. Daga shi kuma mun tafi hutu sai Allah ya kai mu bayan ƙaramar sallah. Sati mai zuwa, kamar yadda kuka sani, ranar zaɓe ce da aka babu karatu. To abin da zai biyo baya kuma shikenan, mu saɓe da hutu baki ɗaya. Amma sauran majalisai insha Allah za mu yi karatu, za mu yi na Litin, a Talata, za mu yi na Laraba, za mu yi na Alhamis. Kuma kowanne darasi idan muka yi shi, to daga shi kuma insha Allah mun rufe sai bayan sallah. Ga waɗanda suke zuwa daga nesa da kuma waɗanda za su ji mu daga kafafen sadarwa, to dai wannan shine. Allah Maɗaukakin sarki ka sa da mu za a yi wannan azumi mai albarka. Allah ka azurta mu da riskar wannan wata mai albarka, kuma Allah ka ba mu ikon mu azumce shi da rai da lafiya. Kuma Allah, in mun azumce shi, ka sa muna daga cikin bayin da zaka karɓawa, ka sa muna daga cikin bayin da zaka yanta. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.